Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da mahukunta, sannan kuma mu wayar da kan al'ummar Najeriya domin sanin ina suka sa gaba. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri a yau ma muna tare da Honorable Amanullah Aman Muhammad. Honorable, barka da zuwa.
Muzammil da masu saurari, assalamu alaikum.
Sai kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Gani daga Kwalejin Sa'adatu Rimi. Dr., barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To mai sauraro, kamar yadda ka ji a kafafen yaɗa labarai kuma kai ma kake bibiya, a jiya Juma'a ita ce 1 ga watan Janairu na sabuwar shekarar 2021. Wannan ya nuna mun yi bankwana da waccan shekara, an shiga sabuwa. Kamar yadda kuka ji, ɗaurin ɓoye ya shafa tsawon lokaci yana wato yin bincike da kuma fitar da abubuwa tsawon lokaci. A wannan shiri za mu mai da shi na musamman ne domin za mu kalli shekara ta 2020 da abubuwan da ɗaurin ɓoye ya tattauna. Za mu yi duba mu sake nazari akan waɗannan batutuwa mu ga ina aka samu nasara ko aka san nasara, shin an samu ci gaba a wayannan abubuwan da aka ankarar da gwamnati ko har yanzu ana nan jiya yau. Wannan shine abin da za mu mai da kai akan wannan shiri. To sai dai mai sauraro za ku yi mana uzuri kasancewar akwai abubuwa da dama, wasu za a ji su, wasu ba za a ji su ba. Amma kafin mu fara kallon abubuwa ɗaya bayan ɗaya, bari mu fara kallon Honorable Amanullah masa tambaya ɗaya. Honorable, ya ka kalli shekara ta 2020 a Najeriya?
To wannan shekara sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta zo da mishkiloli da yawa, Muzammil. Amma babban darasi wanda na so mu duba baki ɗaya shine wannan shekara, shekarar mu 60 cip cip Da haihuwa ko kuma da samun To kaga shekara da ya kamata mu waiwaye mu ga a'a, a shekara 60 ɗin nan ƙasan nan gaba ta ci ko kuma baya ta ci.
da haihuwa. Da samun 'yanci.
To in ka duba, in ka ɗauki misali ka ware shekara 20 a cikinta, ka gane, ka ba 40, in ka ɗauki kamar misali 1999 zuwa kuma 1920 da 20, sai ka ga baki ɗaya ƙasanmu kusan baya ta ci, Muzammil, ba gaba ta ci ba. Sai ka ga baki ɗaya watan a abin da ake cewa Human Development Index.
Wato ci gaban, wato a ma'auni na auna ci gaban ɗan adam.
Na ɗan adam, ka gane, na ƙasa, sai ka ga baki ɗaya baya muka ci. Na farko sai ya zama na mu ne muka fi kowa talauci a duniya. Na biyunsu kuma mu muka fi kowa rashin zuwa makaranta ko kuma yaran da ba sa zuwa makaranta. Kaga biyu. Na ukunsu, in ka zo wurin ɓangaren lafiya, sai ya zama na 'ya'yanmu ko kuma matayenmu kai su suka fi kowa yawan mutuwa A wajen haihuwa.
a wajen haihuwa. Subhanallah.
In ka duba kamar misali ƙididdigar da dokta ya fitar in terms of kilowatt na wuta da kuma yawan mu, ka gane, sai ka ga mu muke da lowest ko ba gane ba.
Wato mafi ƙarancin amfanuwa da wuta mu ne a duniya.
Yawa a duniya. Saboda haka in ka ɗauko alƙaliman sai ka ga
An ce kilowatt 300 kowa yake buƙata, 56.
Da 56. Ba fa ni na faɗa ba, Bankin Duniya.
Bankin Duniya.
Yawa.
Yau
Duk ɗan adam a Najeriya, ɗan Najeriya yana buƙatar
Duk mutum ɗaya kullum kana buƙatar kilowatt 356, ka ɗan jona waya, ruwan zafi, ka ɗan yi kalle kallon ka Eh, da waya.
Caji, guga.
Amma sai babban bankin ya ce ɗan Najeriya yana samun ƙasa da kaso 1.
A cikin wannan 300 ɗin.
Less than 1% yake samu. Haka wannan rahoton ya fitar.
To kaga duk irin wannan sai kai summing, sai muka ɗauka, ka gane.
Ga wata ƙididdiga ma da dakta ya ƙara fitar mana wancan satin.
To.
Adadin talakawa da ake samu a Najeriya.
Duk mutum ɗaya mutum shida ne.
Duk mutum ɗaya.
In ka duba World Poverty Clock da yake nuna duk mutum ɗaya ga mutum kaza ne suke faɗawa a ƙasa kaza, zai nuna maka duk mutum ɗaya mutum shida ne suke shiga talauci.
A duk minti ɗaya.
Duk minti ɗaya.
Mutum shida suna faɗa wannan
Duk minti ɗaya. Suna faɗa poverty trap ɗin, kamar wani tarko ne.
Tarko ne.
A awa 12 kuma sama da mutum 4,000 ne suke faɗa talauci a Najeriya.
To kaga duk irin waɗannan abubuwa, ka gane, sai muka ɗauka lokacin da aka zo wannan 60th anniversary, shugaban ƙasa da makarrabansa za a fito da waɗansu tsare-tsare wanda za a ce misali ga wata sabuwar chapter ta ƙasar, misali ga National Development Plan.
Wani tsari na ci gaba na ƙasa da za a kawo wanda za a tafi a kai.
Misali Yawa, za a ɗora shi a kai, ka gane, shekara 3 ne, shekara 4 ne, shekara 5 ne. Sai ya zama na, ka gane, babu wani tsari. A bukunkunan ma sai aka buge da rere, babu wani achievement da aka fito da shi. Misali yau gashi gidan wutan nan an buɗe shi sabo, yau ga wata matatan mai gashi, yau ga wani kimiyya ko wani kirkira, Muzammil, da muka yi a wannan shekarar. To sai kuma na faɗa maka kullum uwa uba sai a zo a laɓe da wani abu. Misali an ce COVID.
An ce mai ya karye, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza.
Allah ya kyauta. Honorable, shimfiɗa ne rami yanzu.
Kullum misali sai ya zama a blame game, exactly.
Allah ya kyauta. Bari je ga doctor. Ya ka kalli shekara ta 2020 kafin mu shiga cikin shirin?
To ni Ni sanda yake wannan sai ka tuna min da Chinua Achebe. Ku ne malaman turanci, ya ce menene, things fall apart ko?
Apart, ƙwarai.
Lamari ya dagule.
The center ko? The center cannot be held.
Subhanallah.
To abin da yake faruwa da Najeriya kenan. Sanda honorable yake ta faɗar tarihi, sai na tuna an taɓa koya mana a jami'a 1980, 1980s, in ka duba Najeriya tana da jirage fiye da guda 40, ina jin da uku a wannan lokacin. Yanzu ba mu da ko ɗaya.
Ko fuffuke.
Bincike ya tabbatar a wancan lokacin motoci da ake cewa Fiat ana haɗa su a nan jihar Kano, Peugeot a Kaduna ake haɗa ta.
Kano. Steyr a Bauchi.
Ka gane, Steyr a Bauchi da makamantansu. In ka kalli jihar Kaduna, akwai atamfofi wanda ake kawo auduga daga Funtuwa, Gusau da makamantansu, a nan ake yin su. Keken rali a nan Kano ake haɗa shi. Amma yanzu ka kalli ga baki ɗaya kusan komai, ran nan nake faɗa maka, Ethiopia jiragenta guda 100 Ethiopia take da jirage.
Da 40 da wani abu,
100 da yanzu to sun gota kaji sun tafi da wani abu, amma dai as of shekara as of
Ethiopia.
Ethiopia.
shekara 2 baya da na je ƙasar, abinda na bincika suna da jirage guda 100 suna nan suna zirga-zirga. Kuma sannan idan ka kalla, ni ko da yaushe ba na son na ce gaba aka ci ko baya aka ci. Kawai abin da na fi so mu kalla, shin daga shekara ta 2015 misali zuwa yanzu, shin matalauta raguwa suka yi ko daɗuwa suka yi? In daɗuwa suka yi, to baya aka ci kenan. Rashin aikin yi daga shekara ta 2015 zuwa yanzu me yake faruwa? An ya ƙaru ko ya daɗu? Sai ka kalli walwala da jin daɗi, ka kalli abin da ake cewa standard of living ɗin al'ummar Najeriya, gaba ya ko baya yi? Ka kalli irin su inflation da ake faɗa, tsadar kayayyaki, gaba ta yi ko baya ta yi?
Na ji shugaban ƙasa ma ya ce a wannan shekarar sabuwa Ta yaƙar hauhawar
Ya ce zai ɗaura ɗamara ko wajen tabbatar da cewa kaga shi ma ya tabbatar da cewa ana cikin matsala. Sai ka kalli basussukan Najeriya, raguwa suka yi ko daɗuwa suka yi? Sai ka kalli man fetur da gwamnati ce alkawarin cewa za ta yi ƙoƙari matuƙa wajen tabbatar da cewa Najeriya mun samu man fetur da makamantan.
Mun tace shi a gida.
Eh, mun tace shi a gida. Saboda haka kawai a taƙaice, Malam Muzammil, in muka kalli halin da mu 'yan Najeriya muke ciki, magana gaskiya, in ka kalli arziki da Allah ya mana, na ɗaya a mai a Afirka, na 10 a duniya. A can baya mu ne abin da ake cewa largest economy na 27, yanzu an ce wai mun koma na 25. Yadda muke da faɗin ƙasar noma, kaso 2 cikin 3 na duk ƙasar da gani a Najeriya wajen noma ne. In ka kalli waɗannan abubuwan na ni'imomi da Allah ya mana, in ka kalli ƙasashe irin su China, India, kaga dai China sun fi mu yawa da mutane miliyan 400 da wani abu. In ka kalli India, ta fi mu yawa da mutane miliyan 300 da wani abu. Amma in ka kalle su yanzu duk suna gaba da mu in ka duba jadawali na abin da ya shafi GDP din a ƙasa da makamantan. Sannan ka kalli abin da ake cewa darajar naira, ka kalli yanzu kullun naira darajarta faɗuwa take. Kuma ina mai tabbatar maka shekara fa da za a shiga, inflation din sa yafi ne yanzu. Ka san me dalili? Domin shekarar da za a shiga za a riƙa sai da kowace naira dala ɗaya za ka riƙa ba da 379 a wajen gwamnati kenan. In kuma ka koma kasuwar bayan fage, sai abin da ya faru. Saboda haka in ka kalla darajar naira a ta karye dukkanin abin da ake cewa alƙalima da suke nuna ci gaban ɗan adam da abubuwa ilimi dai. Kaga duk mutum huɗu a duniya da ba su je makaranta ba, ɗaya ɗan Najeriya ne. Mu ne capital city of poverty, mu ne headquarter ɗin.
Idan ka raba mutanen duniya wanda ba sa zuwa makaranta gida 'yan
huɗu, kaso ɗaya Najeriya. So idan ka kalla magana gaskiya, Najeriya muna cikin matsaloli. Kuma in ka kalla ka ce menene ya janyo, kawai zan ce maka rashin iya shugabanci.
Subhanallah.
Magabata mun ga abin da suka yi, ba haka suka tafiyar da ƙasa ba. A wancan lokacin sun fifita bukatun ƙasa akan bukatunsa. Amma yanzu in ka kalla me ake cane ne, kura tsira da ta bakinka ake. Yanzu idan ka kalla za ga gafiya tsira da baki.
Gafiya tsira da
Yanzu in ka kalli kawai abin da ake yanzu, shugabannin kawai suna ce mana an shiga matsala ne, amma su ba mu ga canji a tare da su ba. Satin da ya gabata nake ka gaya maka, shugaban ƙasa zai ci abincin miliyan 98, zai sha ruwa kwalan da makwalashe miliyan 25, zai zirga zirga a jirage, an ware mai biliyan 5 da miliyan 100.
Ruwan da zai sha, tanki Kuma shi kadai.
To ai shine abin da ake faɗa. Shi kadai shi aka ware wannan, mataimakinsa shi ma a ga nasa wannan din. Saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata zan iya cewa a kai.
Da zaka iya cewa, To Allah ya kyauta.
Amin, amin.
Honorable, baran fara da kai mu shiga cikin shirin kai tsaye.
Na'am.
Idan muka kalli shekara ta 2020, abubuwan da suka faru, akwai dambarwa a faɗi nan a tashi can a nan, abubuwa da dama an ta rikice-rikice tsakanin 'yan ƙasa da gwamnati da masana, ana ta kace na ce. Mu fara kallon ƙarin kuɗin wutar lantarki da aka yi. Shin Ƙarin kuɗin wutar lantarkin nan, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, an samu abin da ake buƙata?
Muzammil, yanzu abin da ka ji dokta ya faɗa maka fa, duk ɗan Najeriya minimum, ba fa maximum ya ɗauka maka ba, ana son a rana ɗaya ya sami megawatt
356.
Kilowatt ko?
50.
Kilowatt.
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 Ba megawatt, da 56.
356, amma samun ƙasa da kaso ɗaya.
Amma yana Ƙasa da
Kuma babban bankin duniya shi ya fitar da wannan rahoton.
To yanzu Muzammil, sai ka ɗauka misali abin da ake a ɓangaren wuta, Muzammil, sai da riga aka yi.
Kasa riga.
Baki ɗaya aka ce an yi privatizing ɗin wannan sector ɗin, Muzammil, amma a shekara 3, Muzammil, sai gashi an ba waɗannan kamfanoni 1.8 trillion, aka ce su ma wai an ba su subsidy, an ba su tallafi.
Su kamfanin wutar lantarki.
Su Kamfanin wutan nan kuma baki ɗaya abin da aka sai da kamfanonin, Muzammil, 2 billion dollars aka sai da shi. A lokacin biliyan 300 aka sai da kamfanin nan baki ɗaya. Sai gashi a shekara 3 ta wannan gwamnatin ta ba su sama da naira biliyan 5, Muzammil. Amma duk da haka, Muzammil, aka zo aka ninka, aka ninka, aka ninka maka kuɗin wutan nan. Abin da zai baka mamaki, lokacin da suka zo za su sai da kamfanonuwan nan, idan su a rufe suka yi ko kuma idan su a buɗe yake? Akwai abin da ake cewa due diligence. Kafin ka sai abin nan, ba tilasta maka akai ba, sai ka zo ka yi bincike. A'a, nawa zan sai kayan nan? A kaza zan saye shi, bayan shekara kaza na mai da kuɗi na, kaza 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 kaza. Sai gashi a yanzu da ita gwamnati, Muzammil, federal government, da kuma ita organ na federal government, wato NERC, NEC, da kuma na faɗa maka su Gencos da Discos, sai zama na ɗan juma ne da ɗan jimmai, Muzammil. Baki ɗaya an lafta wa ɗan ƙasa kuɗin wutar, Muzammil, da ba zai iya biya ba, because kullum kana duba menene kuɗin income ɗin ɗan ƙasa.
Amma suna cewa megawatt ɗin ya ƙaru yanzu, ƙarfin wutar.
Ai ba ƙasa, duk zance ne, Muzammil, duk zance ne. Zai iya karuwa because masana'antu musamman na arewa kullum rushewa suke. Misali nake faɗa maka. So in kana da ita, dole ka bawa domestic consumers, misali.
Ka ba gidaje.
Ka bawa gidaje.
Tunda kamfani sun rufe, sun tafi.
Sun tafi.
Wutar da ake ba su a mai da ita gidajen mutane.
A mai da ita gidaje. Muzammil, abinda aka zo aka tarar da ita a kilowatt, abinda ake bamu ita a naira 8.
Duk kilowatt ɗaya.
Duk kilowatt ɗaya aka mai mana da ita naira 16, Muzammil. Aka mai da ita naira 30, Muzammil. Yanzu aka mai da ita naira 58 kilowatt ɗaya. Kar ka manta kuma yanzu dokta, ka ji abin da yake faɗa, that income ɗinmu ko kuma value na naira ɗinmu depreciation.
Wato abinda mutane ba sa gano, an aka yi magana kilowatt ɗin nan na wuta.
Yawwa.
A gida yawanci za ga ana shan kilowatt 80, 100.
To.
To sai ka naira 58 ko?
Yawwa, yanzu 100.
Sau 80 ko sau 100.
Yawwa, kaga yanzu kana zancen 5,800.
Shine kuɗin da aka bi ka biya a wata.
Ka faɗa mun yanzu, musamman da misali da ka take da naira 10, Muzammil, naira 10 nan a yau ta koma naira 2, Muzammil. Kuma at the same time an ninka maka kuɗin mai. So ka faɗa mun ta ya za ka iya biyan kuɗin wutan nan?
Allah ya sauke.
So kaga abin da muke ta breeding, abin da muke ta haifarwa in the system shine muna haifar da Talauci, kuma muna breeding din corruption.
talauci. Corruption.
Muzammil.
Allah ya sauke. Bari mu koma ga dakta akan wannan batu, ƙarin kuɗin wutar lantarki a shekara ta 2020.
To, Wato ka san duk sanda aka zo ake maganar wutar lantarki, a wani karatu nake tuna da nake taimaka shi.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu? A baya.
Maganar Gencos, Discos, ka san kai da kana dan rikicewa.
Ai bana gane, sai yanzu da kuka mun bayani.
Kana kana dan rikicewa kamar dala ne da in honorable yana ta bayani.
Kai ma baka gane.
Ni ma bana gane karatun dalar nan. Tunda har yanzu ni dai ba ta dala da ta taba shigowa aka ban na ɗan zuba a juna babu.
Kai da 'yan dubu dubu kake gani.
Ni dubu dubu, 500, 100, wannan su nake ganewa. To ka san a wannan lokacin mun faɗi cewa gabaki ɗaya inda matsalar wutar lantarki da sai muka ce Discos, waɗanda Gencos kai, waɗanda suke samar da wutar lantarki. Sai muka ce TCN, su ne suke transmission, suke ɗago ta. Su kuma sai muka ce mai Discos ko su ne waɗanda suke raba wutar lantarki.
Wutar a gari.
Mun faɗi cewa babban matsalar abin da ake ce blame game, wannan na zargin wannan. Su 'yan Gencos sun ce ai babban matsala ta TCN ce, muna iya samarwa, ba sa iya ɗagowa. Ita kuma TCN sai ta ce ai ba laifinmu ba ne, laifin 'yan Discos ne, su ne ba sa iya raba wutar lantarkin, wai saboda in an ba su ba a iya biyan kuɗin da abubuwa masu kama da haka.
Wato Kamar a gida ne. Amma ana cewa laifin mai gida ne bai kai kayan abinci ba. Wasu ce laifin mata gida ne bata dafa ba.
Gaskiya ne.
Wasu ce laifin ma 'ya'yan gidan ne da basu ci ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne, haka ne.
So kaga idan in ka koma tarihi, bincike ya tabbatar wutar lantarki tun lokacin tura mulkin mallaka aka fara samar da ita. Bincike ya tabbatar da cewa 1818 aka fara samar da wutar lantarki a Najeriya. Kuma kullum ka zo kana maganar, ba wanda isa ya magana wutar lantarki bai ambaci Obasanjo ba. Ya yi ƙoƙari, Irin nasu. Amma har yanzu tambayar da 'yan Najeriya suke, wai wannan 16 billion US dollars ɗin, wannan dala biliyan 16 ta Amurka da ya zubawa wutar lantarki, ka san alƙawarin da yawa 'yan Najeriya, sai ya faɗi cewa by the year 2020, ƙarshen shekara ta 2020.
Wannan shekarar da muka fita.
Jiya kenan ko? Al'ummar Najeriya kullun za ku riƙa samun megawatt 40,000. Yanzu nawa ake samu? 3,000, 4,000, 5,000, a nan muke ta walagi.
Kaga daga ya kamata a tuhu
Kaga jiya ne wa'adin da ya kamata a ce. Kakka manta Bola Ige, na manta ministan menene na Ministan wutar lantarki, ya faɗi cewa a cikin wata 6 maganar wutar lantarki za ta zama tarihi.
Ministan power.
Raji Fashola shi shi kuma abin da ya faɗa, ka san dama shi ya faɗi cewa majalisa tana da hurumin ta gayyaci shugaban ƙasa.
Wannan
To Raji Fashola ya ce duk gwamnatin da take is a responsible government, za ta samar da wutar lantarki a wata 6.
gwamnatin da ta san abin da take,
To yanzu gashi kun yi shekara 5, 6 da wani abu, wutar lantarkin a bata samu ba.
6.
Kuma wani abu da zai baka mamaki, ita majalisar tarayya ta kafa kwamiti, an ba su sati 6 sun yi bincike akan wutar lantarki. Binciken da aka ce su yi akan lokacin Obasanjo, lokacin marigayi Umar Musa Ado, yanzu tambayar da za ka yi, wai ina wannan rahoton yake?
An yi kuma
An yi mana, gashi ina faɗa maka.
Shugaban ƙasa ma da kansa yake cewa, "Where is the power?"
Where is the power?
$16 billion Obasanjo ya kashe, ina wutar?
Ina wutar? Ka gane ko? Ina wutar? Kuma an ce a Najeriya nobody is above the law.
Ina kuɗin?
Shugaban ƙasa ya ce in baka yaƙi rashawa ba ko,
Ba wanda ya fi ƙarfin doka.
Rashawa za ta kashe ka.
rashawa za ta yaƙe ku ko if you don't kill corruption ko. Ai abin da ya faɗa kenan ko.
Corruption will kill you.
So kaga idan ka kalla sai ka ce su majalisa ga wani ƙalubale, kun kafa kwamiti an ba su sati 6 sun gama binciken, ina rahoton yake? Ina rahoton yake? Me yasa ba za a fito da shi ba? Kuma kakka manta, ka san shugaban ƙasa Muhammad Buhari kafin ya zo gwamnati abin da ya riga faɗa, duk wani rahoto da ya aiki da shi ya ce in ya zo zai aiki da shi.
Kwarai kuwa.
Duk wani rahoto da aka yi bincike aka kasa ya ce a jira mu zo. To ina wannan rahoton? Yanzu kamata yi ya gaya wa majalisa, tunda yanzu tuwo na mai na ake yi, su kawo masa rahoton ya gani me ake ciki, a ina aka kwana. Saboda haka Malam Muzammil, maganar wutar lantarki tun daga 1999 zuwa yanzu baya al'ummar Najeriya muka samu akan mas'alar wuta. Kuma in ka kalli shi El Rufai, nawa ya ce Buhari ya zuba?
1.8 trillion.
1.8 trillion naira.
Triliyan 1 da biliyan 800.
Shi ne nake Takwas shine nake faɗa maka a dala, shine nake faɗa maka, kana zancen sama da dala biliyan 5 kenan.
Subhanallah.
Kuma Muzammil, abin da zai baka mamaki, ka san a kasafin kuɗi na 2021 babu maganar wuta ta Mambila, to sai abin ya ɗaure maka kai.
To ai kai ni yanzu maganar Mambilan nake son ne maka. In ka ɗauko kasafin kuɗi na shekara ta 2019, za ga Mambila an sa mata kuɗi da ya kama a biliyan 869.
Babu maganar dokta.
Ina wannan kuɗin yake?
Kusan tiriliyan.
Eh, aka sa wa ita Mambila ɗin, ina wannan kuɗin yake? Ai wai yanzu ka san abin da ita minista take faɗa, ita Hajiya Zainab Shamsu Muhammad, laifin ministan wutar lantarki Ai bai sa wannan abin a cikin kasafin kuɗi ba.
Take faɗa.
Tunda baka sa ba, ina za mu yi maka wannan aikin? So kaga muna fata tunda an ce Tunda ka san shugaban ƙasa
Majalisa bata binciki wannan kuɗin ba.
Ba ma bincike ba, abin da dokta yake faɗa maka.
in ka in ka ji
Abin da dokta yake faɗa ita ko ba gane ba, wannan yana nuna maka, Muzammil,
Babu synergy, babu alaƙa a tsakanin su ta aiki.
babu synergy, da ministoci.
Ka gane?
Sannan kuma babu magana kishin ƙasa.
Ka gane ai.
Ko ba gane ba, in bai saka ba, ke a matsayin ta minister ta ƙasa, kuma minista ta kuɗi, kuma 'yar arewa, ai sai ki an karar da shi, me yasa baka saka maganar Mambila ba?
Tunda ke ya arewa ce.
Sai ta ɓoye Special Intervention Fund, shi a bashi 200 billion, ko ba gane ba, ya titi A'a, wai ya titi, ko ba gane ba, wanda zai kai mutum zuwa wurin Mambila ɗin.
Ya bashin nan.
Kai imagine wannan. Sannan ka duba fa wannan gwamnati still aka ƙara 500 billion akan wannan kasafin kuɗin. Ba aka yi ba ko aka ce a'a, yau wannan 500 billion, tunda abin da ake so, Muzammil, mu ba da $1.5 billion, kaga kusan 500 billion kenan, dan a yi mana aiki na Mambila, su kuma 'yan China su kawo kashi 85. Muzammil, ba wani tattalin arziki da sa haɓaka, ba wani dabo da zaka yi in ba ka da wutan nan. Kullum muna da bad example a wannan program din. Yanzu ita Egypt ta san ciwon kanta, a shekara 3 ta yi generating more than 10,000 megawatts.
A shekara 3.
A shekara 3.
Kaga da wannan gwamnatin ta zo ya kamata ta yi.
Sannan in ka duba, Muzammil, ga Yawa, in ka duba, Muzammil, ga Ethiopia.
3,000 ma.
Ethiopia ta yi gidan wuta duk Afirka shine na farko wanda ake yin shi da shara. Ethiopia ne yanzu tana wanda ake cewa Renaissance Dam ɗin nan zai bata megawatts 5,800, megawatts 5,800.
Ita kuma a shekara nawa ta yi?
Yanzu a shekara 4, yanzu a kammala shi a wannan shekarar 2021 ɗin nan.
Ethiopia.
Yawa, kuma a dala biliyan 4.
So wannan maganar wutar lantarki mu karkare da ita don mu shiga wani abu.
Batu na gaba.
Maganar wutar lantarki koma baya aka samu. Shugaban ƙasa, ga wani ƙalubale da kai da majalisa, tunda tuna maina sun yi bincike a cikin sati 6 akan wutar lantarki lokacin Obasanjo. Jiya ne wa'adin da Obasanjo ya bamu, by the year 2020.
Ta za mu riƙa samar muku da megawatt 40,000 a kowace rana.
Subhanallah, subhanallah.
Yanzu wa'adin ya cika, saboda haka kamata ya da majalisa da ɓangaren shugaban ƙasa a karkaɗa wannan abin. Yana nan, yana nan.
Tunda dai wa'adin ya cika.
Rahoton Wa'adin ya cika, wutar bata samu ba. Ka gane, a ɗauko abin cika. Sannan shi kansa Raji Fashola, akwai buƙatar ku 'yan jarida, in kun samu dama, ku fito ku tambaye shi cewa ya maganar da kai cewa any responsible government a cikin wata 6 za ta fixing ɗin wutar lantarki, shin ba a samu responsible government ɗin ba ne? Ai tambaya ce, ai ya kamata ya amsa, shin ba a samu gwamnatin da ta cancanta ce wannan a aikin ba ne ba? Sannan ga shi kansa uba a shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya saka kuɗi wanda ya gota naira tiriliyan 1 har da wajen biliyan 800. Gashi na faɗa ma a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2019, shugaban ƙasa, kowa ya je ya ɗauko kasafin kuɗin, zai ga Mambila an sa mata kuɗi da ya kama a biliyan 800 har da 69. Ina wannan?
Kuma ba aikin ba.
To ina yake? Ba nan gidan rediyon nan ministan ya zo ba ya ce wajen ko sharewa ba a ba ma? Ai ya zo ya faɗa a gidajen rediyo ko? So muna fata wutar lantarki, shugaban ƙasa a bata mahimmancin a da ya kamata a bata. In har ba a samar fa da wutar lantarki ba, duk wani ci gaba to ka ajiye shi, wallahi babu maganarsa. In ka samar da wutar lantarki, za ga talaucin ma za mu yaƙi a rabin talauci. In ka samar da wutar lantarki, masu zuba hannun jari, inflation zai ragu, abubuwa da dama. Dole sai ba wani ci gaba na economic diversification, baza komar tattalin arziki, wajibi ne sai an samar da wutar lantarki. Wannan shi ne.
Allah ya kyauta. Honorable, in na dawo kanka zan fara da kalmar ka.
Na'am.
The more you see, the less you understand.
the less Haka yake.
Duk yadda ka kai ka ga abun kai bincike a kansa, to daga nan ne ma za ka fara rikirkicewa.
Gaskiya ne. Na'am.
Kamar yadda ka kan faɗa. Ina magana ne akan batun ƙarin kuɗin man fetur. Man fetur dai a Najeriya ya zama cin kwan makauniya.
Gaskiya ne.
An yi ƙarin kuɗi, an yi ƙarin kuɗi, abubuwan da ba a cewa komai. Mu fara da kalmar ka, the more you see, the less you understand, wajen ƙarin kuɗin man fetur a Najeriya. Me za ka fara cewa a wannan shekarar?
To Muzammil, na faɗa maka kamar yadda Rubuta ya faɗa, wani lokacin kawai mai ɗauki mizani ko ba gane ba na shekara 5. In kai waiwaye yau shekarar mu 63 da samun gurɓataccen mai, Muzammil, kuma yadda ya baka alƙalaman nan, mu ne na ɗaya a Afirka, mu ne na 10 a duniya Yau in ka ɗauko iskar gas, mu ne ɗaya a Afirka, mu ne na shida a duniya.
wajen samar da mai. Iskar gas.
Iskar gas ɗin nan.
Wai.
Muzammil, amma a yau da nake maka zance, kafin koma crude oil, yau kana sayan silinda ta 12.5 kg 4,700 a yau.
Subhanallah.
Ta gas, kuma kana sayan ta equivalent ɗinta a Niger naira 1,500, Muzammil.
A Nijar 1,500 ake sayarwa.
12.5 kg.
Mu kuma 4,700.
Yau kai da kake na huɗu a duniya.
Na ɗaya a Afirka.
Na ɗaya Afirka, kuma duk duniyar nan a Afirka ba wanda ya kai ka flaring ɗinsa, Muzammil.
Me flaring?
Wato sakashi ta ƙonewa iska.
To.
Gwamnatin nan Salwantar da shi.
Wato salwantar da shi.
Muhammadu Buhari yana nan on the record cewa yi matatun mu guda huɗu zai gyara su baki ɗaya kaf. Sannan duk shekara, Muzammil, zai mana matata guda ɗaya, Muzammil. Crude oil ɗin nan da kake gani, Muzammil, kullum ina faɗa a program, nage daɗi ba 10 ba ne shi, nage daɗi 100.
Shi ɗanyen mai.
Gurɓataccen mai.
Gurɓataccen.
Diesel, fetur, kananzir, ba a nan arzikin yake ba, Muzammil, ba a nan kuɗin suke ba. Abin da ake cewa special products, ka gane, sinadarai, ka gane, akwai sinadarai kala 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 wanda na faɗa maka.
Da yawa.
Akwai wanda yau in ka ɗauki lita guda ɗaya ta kai naira 10,000.
Lita ɗaya.
Lita ɗaya. Akwai wanda in ka ɗauke shi a keji ya kai 5,000.
Duk a cikin wannan gurɓataccen mai da muke fitar da shi.
Duk akan wannan gurɓataccen man da muke fitar da shi. Amma sai ya zama na baki ɗaya, ka gane, a shekara 5 ɗin nan, ka gane, tun da ake a Najeriya ba a taɓa shekara 5 ba matatan mai guda ɗaya ba ta aiki. Yanzu ba guda ɗaya da take aiki, an durƙusar da su, kuma sun lamushe a ɗan tsakanin nan, sun lamushe billions and billions of naira, millions, hundreds of millions of dollars a gyaran pipeline kaɗai. Wannan gwamnati ta kashe sama da naira biliyan 500 a gyaran refineries kuwa ba wanda ya san abin da aka kashe, ba wanda zai baka iya alƙalamin da aka kashe, Muzammil. Kuma aka durƙusar da su, ake ta shigo da tataccen mai, Muzammil. Ƙasar da take da sama da kashi 30 ɗinta, sama da miliyan 70 ɗan ƙasa ka ba su da aikin yi, Muzammil. Kana kashe sama da dala biliyan 10 kana shigo da tataccen mai, sama da dala biliyan 10.
Kuma wa'ancan abubuwan da ka faɗa a cikin man fetur da ake samu ba Najeriya ce take amfana ba.
Ake samu. Ba Najeriya ba. Najeriya akwai kwalta, akwai bakin mai, akwai wannan man da kake shafa, akwai taki, ga su nan in ne maka lissafi.
Duk a cikin gurɓataccen baƙin mai da muke fita da shi.
Da muke fita Yawa, kuma namu, Muzammil, yafi kowanne kyau a duniya.
Amma ba a damar da wancan ragowa
Namu sweet ake ce mishi, sweet crude, ka gane. Sannan man da ake kawo maka, Muzammil.
Abin da zai baka bakin ciki, you are paying for the highest price.
Mu muka fi kowa biya da tsada.
Da tsada, kuma ake baka the lowest quality, Muzammil.
Subhanallah.
Yanzu in ka ɗauki ka je kai
Wato tataccen namu ne na kowa lalacewa a inganci.
A'a, wanda ake kawo maka.
Wanda ake kawo mana.
Eh, shi ya fi the lowest quality ake baka, kake sayan shi a naira 163, Muzammil, 145, har yanzu ake sayan maka 163, Muzammil. Saboda haka a yau, Muzammil, na farko ka saye shi da tsada, na biyu kuma economically ya kashe maka injin ɗin mota, ya kashe maka Tunda ba mai kyau bane, substandard ne, Muzammil.
Tunda ba mai kyau aka shigo maka da shi
Yadda ka kowane product ake kawo maka substandard, to haka ake kawo maka shi riba kan riba, ka gane? Sannan wannan management wanda shugaban ƙasa ke heading, shine babban ministan mai, ta canza tsari na cewa da crude swap ake yi, crude oil swap ake yi. Za mu ba da Yawa, to yanzu sai suka yi abin da ake cewa sai su sai da gurɓataccen man, ka gane, a shigo da tataccen mai.
Ban gishirin baka manda.
Saboda haka ana yankan Najeriya double edged sword ne, ka gane, a can an Yanka biyu.
Wato duka biyu ake wa Najeriya.
Takobi ne mai baki biyu, a yanke ta a wurin sai da crude ɗinta, a yanke ta na faɗa Saboda substandard ma ake baka.
Wajen shigo da shi.
In kuma aka shigo da shi, wallahi Muzammil, babu accountability.
Ba a bin yadda aka shigo da abun.
Yawa. NNPC is still opaque.
Nawa aka samu, nawa aka biya, wa ya karɓi kaza.
Na faɗa maka Mother of all corruption yana NNPC, mother of all corruption yana Central Bank na Najeriya. To haka abubuwan nan Yawa, to amma kaga gwamnati wai bata mai da hankali, ka gane, a maganar ya za mu tace mun a cikin gida ba.
Sai hukumar bayar da kwangila da ka faɗa.
Duk muna da plant mu, sai aka goma maganar shinkafa, shinkafa, shinkafa. Sai kai abin da ake cewa analysis, so comparative analysis, kaga nawa muke kashewa a shigo da gurbataccen mai, nawa muke shigowa kuma a shigo da abinci.
Wato ba abinci za a hana shigowa da shi ba, wancan gurɓataccen man Kamata a ce a Najeriya za a yi shi.
Wancan shi ya kamata. Shi ne kake da comparative advantage. Shi kuma zai maka multiplier effect, Muzammil. Kamar yanzu nake faɗa maka, engine oil ɗinka yau kana sayan galan ɗaya naira 4,000. Inda misali yau ana samun sinadarin a Najeriya, bai buka sayan shi 1,500 ba, ko ba gane ba? In akwai abin da ake ce effective governance and government, in gwamnati ta saka ido, kamar yanzu yadda shugaban ƙasa ke cewa wai zai saka ido akan maganar Kashi To ai Muzammil, a ƙasar nan ne fa yanzu aka ninka maka kuɗin siminti, a ƙasar nan ne aka ninka maka kuɗin gas, a ƙasar nan ne fa aka ninka maka kuɗin wuta, A ƙasar nan ne fa aka ƙara maka kuɗin VAT, Muzammil.
Hauhawar farashi. A wannan shekara mai kama. Kuɗin abinci.
To yanzu abun kunya, Muzammil, fa kana gani nan da wata 1 ko wata 2 za mu fara shigo da tataccen mai daga Nijar.
Komai ma an ƙara.
Kuma ina tabbatar maka, Muzammil, in aka shigo maka da shi, ba za a sayan maka da shi a ƙasa da naira 163 ba, Muzammil.
Haka za a riƙa cin riba. Sun siyo shi da sauƙi kuma ba nisa inda ake cewa.
Yawa, kuma waɗansu yanzu shafaffu da mai, ko ba gane ba, wanda suke da uwa a gindin murhu, su uku ko su huɗu yanzu aka ware wasu za su dinga kawo mana, Muzammil.
Allah ya
So a nan za a yi cuwa-cuwa ta dala, a nan za a yi cuwa-cuwa ta forex, a nan kuma za a yi abin da ake cewa controlled profit, ko ba gane ba? Kamata yanzu a ce man nan na Nijar, shan shi da kawo shi, ina tabbatar maka a dala, ko ba gane ba, per metric ton 375, yadda doctor ya faɗa maka exchange rate to a dollar, bai fi man nan ya zo maka ka sha shi har tankin ka naira 70 ba.
A naira 70.
A naira 70.
Har tankin ka.
Har tankin ka.
Daga Nijar.
Daga Nijar, Muzammil. Haka gas ɗinka, haka fetur ɗinka, haka kananzir ɗinka, haka cooking gas ɗinka. Shi sai ya zo maka ma 12.5 kg a less than 1000 naira.
Ƙasa da 1,000.
Ƙasa da 1,000, Muzammil. Waɗannan abubuwa in suka yi sauƙi, Muzammil, shine ƙasa take arziki, shine ƙasa take tattalin arziki haka baka, shine ake fitar da ƙasa daga cikin talauci. Amma kullum ita wannan gwamnatin tana barin jaki ne, ka gane, ana dukan taiki, ka gane? Saboda haka babu abin da ake ce consistent economic policy.
To Allah ya kyauta.
Kullum economic no, policy somersault ake samu.
Allah ya kyauta. Abubuwan da yawa.
Ai, gaba, ai baya.
Bari je ga doctor.
Ka san aka zo maganar Maganar mai da ni da kai da kuma mun zama leme.
Mai. Eh, 'yan kallo ne.
Eh, 'yan kallo ne gaskiya.
Honorable yana nan.
Saboda ai me zan ce maka ne ɓangaren sa ne.
To kai ma ai sai dai a ce doctor, the more you talk, the less you
Ai, baka sani
Shine the less you understand.
understand.
Shine kawai abin da zaka faɗa.
Ai, ka gane, ai an economist, ai komi da ruwanka ne.
Eh, gaskiya na yadda.
So
Ni ne dai makoci.
Komi da ruwanka ne.
Zo ka gane ko a wasu alƙalima da zan soma mana da su.
Na'am.
Daga 1983 zuwa shekara ta 2020, kuɗin da Najeriya ta samu a mai ya gota naira tiriliyan 93.
Tiriliyan
Eh, kuɗin da muka samu daga man fetur.
Daga wace shekara?
Daga 1983 zuwa shekara ta 2020.
A shekaru 38.
Kaga shekara 37.
Da bakwai.
37 baya Najeriya
Wai a dala kake zance ko a A naira.
A naira. A naira ya gota naira tiriliyan 83, abinda Najeriya ta samu kenan. Sannan idan ka ɗauki daga shekara ta 2006 zuwa shekara ta 2019, kuɗin da Najeriya ta kashe A abin da ake cewa subsidy ya gota naira tiriliyan 10 da biliyan 700. Wannan mutum ya je ya duba jaridar Punch ta 9 ga watan Septemba shekara ta 2020, sun wallafa waɗannan a bayanan a kai. Sannan kamar yadda Honorable ya faɗa maka, ita dai Najeriya, Afirka gabaki ɗaya mu ne na ɗaya a yawan mai. Da Libya ce, yaƙin da ake na Muammar Gaddafi, Allah ya ji kanrai, ya janyo man da suke haƙowa a ya samu koma baya. Sannan mutane su sani Najeriya ta soma haƙo man fetur 1958 in commercial quantity. In an ce in commercial quantity, sanda Najeriya, ok, a 1958 shine lokacin da Najeriya ta fara samar da man fetur. In ban manta ba, a nan jihar Bayelsa, ina jin waje da Oloibiri ko abin da ake kiran sunan a wajen kenan.
Olobiri.
Sannan in ka koma ka kalli abin da ake ce kai kaman ceceniya, ka san a jawabin shugaban kasa na cikan mu shekara 60 ya faɗi cewa it doesn't make sense a ce wai Saudi Arabia ana sayar da mai a kaza,
Rijiya ba.
Mu ma muna sayarwa a haka.
eh wai ƙasashe su Ghana da waye da makamantan sa. Muka ce waɗanda suka rubuta wannan speech ɗin ba su da ilimin abin da ake cewa tattalin arziki, domin da suna da shi, talaucin da ake a Najeriya ana yin sa a Saudi Arabia, saukin da suke da shi na rayuwa, wutar lantarki da abubuwa masu kama.
Jawabin.
Nawa ne minimum wage a Saudi Arabia? Nawa ne?
Mafi ƙanƙanta albashi.
Ya gota 200,000 da wajen 20.
Subhanallah. Mafi ƙanƙanta.
Minimum wage din Saudi Arabia kenan ya gota wannan kuɗin da nake faɗa. So kaga in ka kalla ba ka da makamanceceniya da su. Ka kalli, ka ɗauki ƙasar Algeria. Ƙasar Algeria ita ce na uku a mai Afirka, amma tana da matatun mai guda biyar, duk suna aiki. Ƙasar Egypt ita bata kai ma na ukun ba ma, in ka ɗauke tana da matatun mai guda takwas, kuma gabaki ɗayansu suna tace mai. In an ce maka combined production capacity, adadin man da suke iya tace a kullum ya gota 600,000. In ka ɗauki ita Najeriya gaba ɗaya, dama muna da matatun mai ne guda huɗu muke da su a gabaki ɗaya. Muna da ɗaya a ita jihar Port Harcourt, shine na farko da aka samar, yana iya tace mai kullum barrel 60,000 yake iya tacewa. In ka ɗauki na Kaduna, yana iya tace mana barrel 110,000. In ka ɗauki na Warri da aka samar, wanda tare aka samar da su da na Kaduna, yana iya tace mana 125,000. In ka ɗauki na ƙarshe da ake da shi a Port Harcourt, a Port Harcourt guda biyu muke da shi, yana iya tace 150,000.
Guda biyu ce.
In ka tara zai baka 445,000 abin da muke iya tacewa. Kaga idan ka ɗauki iya na Kaduna, zai iya baka man da za a riƙa sha kullum a Najeriya.
A Najeriya.
Eh, iya na Kaduna.
Iya na Kaduna.
Kwarai da gaske.
Iya na Kaduna idan ka ɗauka zai iya baka man da ake sha a Najeriya gaba ɗaya, amma an ƙi a gyara su ɗin.
Sai propaganda.
Kuma idan ka kalla, ina subsidy da shugaban ƙasa ya janye shi Obasanjo?
An ce za a yi amfani da kuɗin a gyara kuma a yi sababbi.
An ce za a yi amfani da kuɗin. Mun faɗi ƙididdiga a shirye-shirye da muka yi, mun faɗi nawa aka tara duk wata, nawa aka tara duk shekara, nawa aka tara a shekara huɗu. An tara abin da ya gota naira tiriliyan 4. Ina waɗannan kuɗaɗen suke?
Kuɗaɗen suke?
Aikin majalisa ne ta yi bincike. Mun faɗi cewa Obasanjo har yayi mulkin sa gaba ɗaya ya gama a naira 20 ya samu mai. Sanda Obasanjo ya ban mulki a shekara ta 2007, mai yana naira 75. 20 a cire 25, gaba ɗaya Obasanjo kuɗin da ya ƙara naira 55 ya ƙara. Allah ya ji kan Yar'Adua, shi da ya zo rage waye. Mai yana 75 ya mai da shi naira 65. In ka ɗauki shi kansa Goodluck, ƙarin da ya ɗin sanda ya same shi a 65 ya mai da shi 97, kaga ƙarin 32. Kuma in kai mai adalci, shekara ta 2014 kan yaban mulki sai da ya ƙara rage wa man kuɗi, sai da ya koma 87.
Ya dawo da shi 87, 87.
Kaga in ka kalla za ga duk in ka kalla, amma kalli gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, sai ka kalla nawa ne mai yanzu, ɗari da nawa ne?
100 sai da je 170 ma,
Da 63.
Eh, to to ka
sai da je 167. An yi increasing ɗinsa ba 100%.
An yi ƙarin kaso 100 cikin
bashi, ka bashi, ka gane, eh, ka gane, ka bashi a 160. In ka bashi a 160 ka cire, za ga shekara 5 an ninka shi da fiye da kaso 100. Kuma in ka kalla, kullum muna faɗa, za ka yi wa gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari adalci cewa ta tsinci tattalin arziki da yake da matsala, amma kuma in za ka yi adalci, kafin ya zo ai ya ce ya shirya, ya ce ya san matsalolin, ai gaskiya ne ai ko ka gane za
Haka ne.
To ka wancan uzurin sai an ɗauke shi kenan.
ka ka gane ai za ka yi mai uzuri cewa ya zo ya gaji tattalin arziki da yake da matsala, ka gane, amma mun faɗa ya taka rawa matuƙa wajen ƙara sa tattalin arziki ya faɗa cikin matsala.
To ai dokta, bari maka waiwai a dan tafiya. Mutumin da ya zo maka ya tarar da dala a naira 180, ya maka devalue ɗinta ita ma ba 100%, ta tafi 160. A yau fa ta tafi naira 500 dala ɗaya.
Naira 500.
Sai ka bada naira 500 za a baka Dala ɗaya.
dala ɗaya. Shi kuma nawa ya da ita?
Ita kuma ya daɗe a 180.
Kwai.
Sun ninka ta, sun yi devalue ɗinta by over 200%.
So ka gane ma, Malam Muzammil, dole kai wannan Dole kai wannan adalcin.
To, duk ina waɗannan kuɗaɗen suke?
Amma wanda ya ce maka ba ni gidan nan na zauna na san komai na gidan, sai ya shiga gidan ya rushewa, wa gidan ya rushewa zaka zarga shi, zaka zarga.
Tunda ya ce ya Kuma ya ce waɗanda suka zauna a gidan duk ba su riƙe gidan
Ya ce ya san komai na gidan. Ba su iya zaman ba. Ka gane, sun lalata gidan, ka tabbatar da cewa za ka iya gyara. Saboda haka ko mun yadda ko ba mu yadda ba, gwamnatin mai girma Muhammadu Buhari ita ma ta taka rawa matuƙa wajen kawo koma ba. Yanzu ka ɗauki dai Nijar, a cikin ƙasa da shekara 3 ta matatan mai guda ɗaya. Yanzu Nijar kullum tana iya tace mai da ya gota garwa baral 20,000. Yanzu wai Nijar ne suke kawo Najeriya mai take siya. Nijar mu da tun 1978 muka fara samo mai. Yanzu ka kalli Alhaji Aliko da Dangote, yanzu wannan ɗinsa da ake a Lekki can jihar Lagos, an kusa a kammala matatan man. A kowace rana za ta tace maka mai da ya gota 600,000. Kaga ya fi ɗin namu guda huɗu. Kuma nawa ne kuɗin da aka ce zai kashe? Dala biliyan 12.
Gaba ɗaya.
Dala biliyan 12 zai kashe.
Ita ma dokta, dala biliyan 12 ai ba matatan man bane kaɗai.
Ka gane ai.
Ka san akwai petrochemical plants, akwai power plants.
So kaga anan wajen tambayar da zaka, idan mutum ɗaya zai iya yin matatan mai, me yasa Najeriya ba za ta yi ba? Ka san kullum muna ba da wani uzuri, ai wai abin in yana hannun gwamnati babu abin da ake cewa efficiency, ba a tafiyar da shi kamar yadda ya kamata. To sai ne maka wata tambaya, ita na ƙasar Egypt guda takwas da yake da combined capacity ya gota 740,000 da wajen biyu suke tace a kullum, a hannun wa yake?
A hannun wa? Hannun gwamnati.
A hannun ƙasar yake. Ka ɗauki ita kanta Algeria, ita na uku ne a mai, Najeriya Guda biyar, guda biyar take da shi, yana hannun gwamnati, tana iya tace fiye da 600,000.
Ga ma Nijar.
Ga Nijar, kamar yadda ka faɗa, a hannun gwamnati yake, tana iya tace fiye da garwa 200,000.
Ga Chadi.
Ka gane, fiye da garwa 20,000, ba 200 zan ce ba. Ga Chadi, ga makamantan. So kaga in ka kalli Najeriya, matsalan mu ta abin da ta shafi shugabanci ne. Kuma mun sha faɗa, man fetur ɗin nan tafe yake da rayuwa. Ka san Malam Garba Shehu cewa ai wai ƙarin man fetur an yi shi ne saboda masu kuɗi, wai bai shafi talaka ba. To shi manomin in ya gama noma baya biya a ɗebo mai daga noma daga cikin gonar a bakin titi? Ba mai ake biya ba in zai ɗiba ya kai kasuwa?
Kamfanin nuka
A ƙasa zai tafi gidan mai.
Ga ma
Kunna injina.
Ka gane ai ko?
ma
Ka gane ai. So idan ka kalli man fetur yana da alaka da komai. Inflation ɗin nan, man fetur ya taka rawa matuƙa. Amma wai ka san shi ƙaramin ministan mai, ka san ya ce yanzu wai akwai matsala, ba a janye subsidy 100% ba.
Under recovery ko?
Ka gane, a wannan abu ai shi ma under recovery din sun ce an gama magana sa, amma ina mai tabbatar maka zaka ji a cikin wannan shekarar sai an tada wata magana ce ai wai har yanzu ba a gama bada subsidy na mai ba.
Za ta taso magana.
Sai sun taso da to gashi ana under recovery.
Allah ya kyauta.
Gashi kana jin shi ƙaramin ministan mai yana wai ba a janye abin gabaki ɗaya 100% ba.
Allah ya kyauta.
Abu na ƙarshe, Malam Muzammil, majalisar tarayya akwai buƙatar su gayyato ministan mai babba ya zo ya bayani wacce shekara 5 da aka yi an tara kuɗi fiye da naira tiriliyan 5 da biliyan 11 da ɗoriya.
Na'am. Shi shugaban ƙasa kenan,
Mun faɗa iya kuɗin subsidy da aka janye na wannan lokacin. Shin waɗannan kuɗaɗen da aka ce za a gyara matatun mai, za a yi sababbi, in ma ba za su gayyato shi ba, mataimakin shugaban ƙasa yana yan gaba gaba wajen yi wa al'ummar Najeriya bayani akan wannan abin. Akwai buƙatar shi ma a gayyato shi su zo su yi bayanin waɗannan kuɗaɗen ya aka yi da su. Wannan shi ne.
To mai sauraro, a shirin ɗaurin ɓoye kuke saurara na ƙarshen shekara da muke wato bibiyar abubuwan da suka faru a shekara ta 2020. Ka kuma ta kuma ana jin shirin ɗaurin ɓoye a shafinmu na YouTube. Idan kuka je kuka sa da FM Kano ɗaurin ɓoye, in Allah da za ku samu wannan shiri ku ji ko kuma ku sauke. Kuma ana maimaita shi kashe gari ran Lahadi da ƙarfe 7 na safe. Baran dawo ga Honorable Amana Al'amal Muhammad.
Na'am, Muzammil.
A shekara ta 2020 Mu kalli batun rufe boda da aka yi da tasirin hakan da kuma illarsa.
Na'am.
Ya ka kalle shi a shekara ta 2020?
To ai misali in ka duba, tun da ake gwamnati a wannan ƙasar ba a taɓa samun gwamnati wadda ba ta da mataimaka ba, ba mata mashawarta irin wannan gwamnati. Da kana da geji misali ko kuma sikeli da zaka auna, to sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk abin da za a kawo, ka gane, na tsare-tsare ba a duba kasan Mozambique, kawai sai dai mutum ya duba zuciyarsa kuma ya ga a'a menene personal interest ɗinsa, ba maganar da ake nan national interest ba, Mozambique. A program ɗin nan ana kulle boda, muka zo muka ce to bodan nan ba za ta taɓa haifarwa Alheri ba.
da ƙasar da alheri ba.
Na farko, muna da abin da ake cewa equal street.
An faɗa.
Muna da tsarin ko kuma yarjejeniyar cinikayya da mu da 'yan uwanmu maƙotanmu, ko ba gane ba, cinikayya mara shinge, Muzammil. Da ake wannan kuma duk a lokacin akwai na Afirka baki ɗaya, Muzammil, kaga magana biyu. Sannan kuma abin da ake cewa strategic neighbors, kamar ita Nijar ɗin nan, da ita muka yi nasara a lokacin da muke yaƙin basasa, Muzammil. Saboda haka akwai wannan cinikayyar da kawai da kuma sai suka faɗa wa shugaban ƙasa, ai buɗe borders ɗin nan shi yake haifar da rashin tsaro, Muzammil. To ka san Allah baya zalunci, Muzammil, kuma Allah baya bacci. Saboda haka da ake ta ce a'a, misali muka zo a ɗaurin ɓoye ba san shugaban ƙasa, ɗaurin baya ba kaza kaza kaza, kowannen su Gyara kayanka ake, Muzammil.
Gyara kayanka ake.
Sai da kowa ya zo ya yi amansa ya lashe.
Ina ga So nake cewa shugaban ƙasan, kafin ka je ga minista, akwai sanda yake gana da su
Minista ta kuɗi, a bari faɗa maka. To ai wannan daga baya kenan. Amma ita minista take cewa A ita minista abinda take faɗa, Muzammil, rufe boda ya haifar da
yake ce musu na rufe boda. Na'am. hauhawar farashi, in ji ministar
in ji minista ta kuɗi Zainab Shamsuna. Na biyun su kuma ya tara service chiefs ya ce, a to kun ce a kulle boda, An rufe boda, tsaro zai inganta.
an rufe kuma.
Ya ce rashin tsaro ya daɗa taɓarɓarewa.
Kuma gashi makamai suna shigowa ta bodar, ya faɗa musu.
To sannan to kaga ta zama counter productive. Kulle boda ba ta yi amfani ba wallahi, Muzammil, daɗa rugurguza mana To me aka tara?
Amma wajen tara kuɗin shiga fa?
Ai abin da ya kamata a yi, Muzammil, a ƙarfin arziki irin na Najeriya, ko ba gane ba, da irin arziki na ɗan adam da ya bamu, Muzammil, abin da Najeriya ya kamata yi yanzu ma da suka rufe, Muzammil, a wata 12 nan ko wata 18, whatever, za mu iya tashoshin, me kuke ce musu, kan Yawwa, dry ports.
Kan tsandauri.
Za mu iya yin su baki ɗaya a boda ɗin nan, kuma za mu yi securing borders ɗinmu. Abinda, Muzammil, zaka sani, kimiyya da fasaha yayi nisa, Muzammil. Muka ce ai wannan boda ɗin, ko ba gane ba, Ta kan tsandauri, ai wannan dry ports ɗin, Zaka samu duk kuɗin da kake so, Muzammil.
Ta kan tsandauri. Yawwa, a bakin iyaka. Wato jami'an tsaro a kawo su, a yi musu ofisoshi, a yi musu gidaje, a siyo musu na'urori na kwamfutoci masu gani har hanji.
Ko menene? Yawwa, da custom. Komi, Muzammil, Zaka Har hanji, zaka samu kuɗin shiga, zaka samu tsaron da kake so, Muzammil. Yanzu ka zama ko menene, Yawa, duk abin da ka sani, Muzammil, Nigerian Port Authority za ta iya wannan.
A siyo jirage drones masu mara matuƙa. Masu ɗauko hoto.
Ka gane, with synergy, akwai Border Commission za su yi waɗannan abubuwa.
Da haɗin kai,
Amma yanzu, Muzammil, me aka haifar? Kuma Muzammil, buɗe boda ɗin nan da ake ca za a yi, ba fa an buɗe bane dan Allah da Annabi. Waɗansu shafaffu da mai su aka fara buɗe, mutum biyu. Na ɗaya ma mutum da aka fara buɗe A Najeriya.
A Najeriya. Shi an buɗe masa ne ya riƙa shigo da kaya?
Ya dinga fita da kaya.
Fita da kaya.
Eh, na biyu sannan aka buɗe ɗayan. To wannan buɗe da kaji an yi, Sai wani shi kuma yana ECA, wanda kaji doctor ya faɗa.
Ɗayan. Shi ma hamshakin ne.
Economic Advisory Council na shugaban ƙasa yake. Shi ne yake da Stanbic IBTC Bank. Dan kudu ne. Yake cewa dan me za a buɗe mutum biyu? Ai ba a adalci ba.
Shi ma a buɗe
In za a buɗe, a'a, shi harkar banki yake. In za a buɗe boda ɗin nan, a buɗe ta baki ɗaya. In za a rufe, dan me za a buɗe boda just for mutum biyu? To ka ji wai da huɗu aka fara, daga baya ne za a yi wannan. Sannan uwa uba, na faɗa maka waɗancan mutum huɗu su ma wanda suke da uwa a gindin murhu, wanda ake dakan ɗaka shi kan ɗaka da su a NNPC, saboda su ma dole a buɗe boda ɗin nan, saboda a shigo da wannan tataccen mai ya shigo cikin Najeriya. Saboda at the end of the day kuma sai ka ga a'a, yau musamman mutumin arewa a rashin tsaro ya shiga uku, ya lalace. Saboda kaga kulle boda ba ta yi amfani ba, kuma ba ta yi rana ba. Kuma akwai abin da ake cewa covert operation, ka gane?
Wato mamaye na ta ƙarƙashin ƙasa.
Iya, ƙarƙashin ƙasa. Kaga wani mamaye da aka yi, aka ce yau ga waɗansu 'yan sumoga, saboda lokacin da kulle abu, bindiga za ta yi tsada, bullet zai tsada, komai zai tsada. Akwai wani covert operation da aka yi, yau aka ce ga waɗansu gagga 'yan smuggling da suke kawo mana bindigogin nan, an kama su, ko kuma yau ga waɗansu manya drug barons wanda suke kawo mana ƙwayoyin nan, gashi an kama su. Ba wanda aka kama har yau da za a nuna maka gashi ga wani operation da aka yi aka kama waɗannan abubuwa da ake zargin ana shigo da su. Ba ai ba. So saboda haka ƙasa ce na faɗa maka da su makarraban gwamnatin nan abinda suke so, ka gane, lokacin da Buhari zai gama mulki zai rubuta tarihinsa ne da tawadar toka, ko ba gane ba. Mu kuma burinmu a ce ya rubuta tarihinsa da tawadar zinari.
Shekara aru aru ba zai goge
ba. Zai goge ba da tawadar zinari har abada ma. Because lokacin da yanzu wa zai manta da Mahatma Gandhi?
A India.
Wa zai manta da mutumin da ya sunan shi?
na South Africa,
Ko Gaddafi ba za a manta
Wa zai manta da Muammar Gaddafi?
Gaddafi.
Wa zai manta da Nasir Abdul Gamal Abdul Nasser? Wa zai manta da Kwame Nkrumah?
Ga Libya a wannan Niger ɗin ma kwana-kwanan da ya rasu.
Ga su Ahmadinejad da waye da
To wa zai manta da irin waɗannan? Amma at the end of the day, ko ba gane ba, kamar farkon maganar wannan shine gafiya kawai tsinan da bakin ki. Shi yasa yanzu in ka duba, an zo an lafta wa ƙasar bashi. Yau ka duba a jarida.
Za mu yi magana sa shi ma bashi.
To, Allah ya
To Malam Muzammil, ita wannan mas'ala ta rufe boda, na dai farko mu gane cewa yanzu ita duniya gaba ɗayanta.
Allah ya kyauta. Dokta, na dawo gare ka.
Ƙauyanci ne rufe boda.
Ƙauyanci.
Yanzu kawai abin da duk duniya ake gaba ɗaya, kai ƙoƙari ka gina ƙasarka da in wani ma ya shigo ya ɓata kansa lokaci. Yanzu ɗauki Amerika, yanzu ɗan Najeriya sai ya ce zai kai shinkafa Amerika.
Ba mai kallon sa.
To wai zai kalle ka? Jiha ɗaya ce, menene, aiwa take ko wane ne, ita take samar musu da shinkafa.
Jiha ɗaya.
Ita take samar da abincin. In ka kai an samar da abin da ake ce competitive advantage. Kwata kwata in ka kai ta alan waƙa bulayi za ka yi. Ka yi bara a mahallan da ba za a ji ba, kai bara a kufai. Kwata kwata ba ma Mana yanzu Thailand sai ka ce za ka yi musu shinkafa.
Sauƙi da aka samar.
Ai kaga bulayin din shi ma kai. Saboda haka yanzu duniya
Amma baka ga ba haka shugaban kasan yake so ba mu ma ko da
yanzu abin da nake faɗa maka shine duk ƙasar da yanzu a duniya rufe boda ya zama ƙauyanci. Abin da ake yi, zauna ka gina ƙasarka. Yanzu ka ɗauki daga shekara ta 2015 zuwa yanzu, nawa ne kasafi kuɗin da Najeriya ta yi? Ta yi kasafin kuɗin ka haɗa da yanzu wanda za a shiga ya gota tiriliyan 6. Tiriliyan 6 ake magana da wani abu kasafin kuɗi da aka yi. Sannan ka ɗauki Cire ma da mu ajiye maganar kasafin kuɗi, ajiye shi a gefe ɗaya.
Oke, ɗaya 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 ƙwaya shida.
Goodluck ya babbashin naira tiriliyan 12, yanzu ana bin ka tiriliyan 31. Cire mun a wai mi mai mu bashi haka, ka gane, kada a shigo da ga 1.2 billion US dollars na Brazil za a karɓo, ga wancan 22.1 abu da za a je a karɓo a International Monetary Fund, ga wancan kuɗin na World Bank shi ma budget support, duk wayannan ɗauke suka ajiye a gefe ɗaya.
ba su suka
Ɗauki tiriliyan 12 ka cire ta daga 31, nawa ake magana?
Wai abin da nake so faɗa maka, doctor, latest report a yau, abinda ita DMO ta fitar, ana bin mu 32.3 billion, trillion.
To ka gani ba?
32.3 yau.
To ka gani ba? So kaga yanzu magana ake iya ita gwamnatin mai girma Muhammad Buhari ta ciwo kuɗi da ya kai tiriliyan 20.
Ita kaɗai.
Eh, wannan tiriliyan 20 ɗin ya isa ka gina komai, ka gina masana'antu, Komai, wutar lantarki, ka gane, duk abin da ya kamata ka yi, duk wanda ya shigo ya yi bulayi.
komai a Najeriya.
Ya isa a ce ka zuba kuɗin da jihohi irin su Kano da makamantansu za su ciyar da Najeriya, mu ciyar da Afirka gabaki ɗaya. Wannan abin ya kamata kai ka gina cikin ƙasa ka. Sannan na saurari ita minista. Ka san a watan Agusta shekara ta 2019 aka rufe boda. To sanda za a rufe boda ta yi bayani, ta ce za mu rufe boda saboda dalilai guda uku. Na farko, domin mu daƙile shigo da makamai da ƙwayoyi da ake cikin Najeriya. Dalili na biyu, minista ce muna son mu daƙile smuggling shigo da shinkafa da ake barkatai daga Thailand, a ɗauke ta ma a kata Benin, a ƙara ɗauko ta, a yi re-exporting ko re-importing ɗinta a kawo ta cikin Najeriya. Dalili na uku, sai minista ta ce muna son mu daƙile fitar da mai da ake daga Najeriya bayan mun ba da subsidy. To ka nan da ta ɗaliban ilimi zami sai mu ce ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, ka ɗauki maganar shinkafa. Wannan in kai wa gwamnati adalci daidai gwargwado, shi ma ba 100% ba, amma an yaƙi wannan abin al'ummar Najeriya. A nan ne ma in ka ce menene alfanun rufe boda, zan ce maka an samu ƙaruwar manoma, an ci riba da dama, mutane an ba su ayyukan yi. A nan ne zan ce maka an buɗe kamfanonuwa da suke gyaran shinkafa da makamantansu, kuma gwamnati ta fito da kuɗin da ba taɓa zubawa a harkar noma ba. Sannan na biyu, sai ka ɗauki maganar makamai da gwamnati ita ta bakin minista, wani dalilin da ya sa suka raba boda. To nan ka ɗauke shi sai ka ce ba a cimma komai ba, domin da shigo da makamai ba bisa ka'ida ba ya ragu, ya kamata ta'addanci ya ragu a Najeriya. Kaga nan ba a cimma komai ba. In ka ɗauki maganar man fetur, to shi wannan zaka ga cewa dama gwamnati ta ce ana ba da subsidy, in sun kawo Najeriya su kewaye su fitar da shi wasu ƙasashe. To yanzu an daina ba da subsidy, kaga gwamnati ta cimma abubuwa biyu cikin guda uku. Amma kakka manta mun faɗi cewa babban manya-manya, in ka ce dalili guda ɗaya kacal, sai mu ce maka AFTA da aka yi signing, African Continental Free Trade Agreement, kasuwanci da babu shinge da Najeriya ta sa hannu a watan Nuwamba, jiya ya fara aiki. Ai ka san jiya da an buɗe ragowar bodojin ai.
A jiya an Yanzu bodan Najeriya
ko ina a buɗe yake. gaba ɗaya ko ina duk wata boda.
Ina wancan togaciya da suka cewa banda shigo da shinkafa?
To shi wannan ne ba ni da masaniya akai, amma kai har yanzu an hana shigo da shinkafa. Har yanzu shugaban ƙasa ce an hana shigo da wannan Ya ce wa 'yan custom su sa ido akan wannan abun, ba shigo da kwai, ba shigo da kaji
abu.
amma tambaya, su wayancan ƙasashen da aka yarjejeniya da su, in suka ɗauko shinkafa suka shigo da ita,
da abubuwa masu To yanzu ina ganin wannan abin da ya kamata ita magana ta AFTA ɗin nan tana buƙatar aƙalla awa ɗaya mu ji menene shi, me yasa aka shige shi. Amma a taƙaice mun faɗi cewa yarjejeniya ce da Najeriya ta sanu a watan November, zai fara aiki yau, yanzu yau ya soma aiki.
Kuma dokta,
Yaushe ne 1 ga watan ne? Jiya 1 ga wata na.
Sa hannu na Ƙarshe.
Eh, mu ne na ƙarshe.
Sai da muka ce mun shirya, mun duba za mu iya gasar nan, ko ba gane ba? Kuma dokta, maganar da kake a shinkafa, ni in zan ce ba a yi nasara ba, dokta. Misali, an zuba kuɗin da ba a taɓa zuba ba a harkar noma. Gwamnatin tarayya ta zuba sama da dala biliyan 2.5 Eh, kuma at the end of the day, doctor, kana sayar da buhun shinkafa guda ɗaya 25,000.
A harkar shinkafa.
Over $2.5 billion Central Bank ta sinkin a one product, one product.
Ya kuɗin Najeriya ya kai nawa, wannan rabin?
Shi ne nake faɗa maka, sama da dala biliyan 100.
Ai ba magana dalolin.
Shi ne, no, sorry, naira sama da 700 billion aka kashe a noman shinkafa.
Ya doshi trillion naira.
Ya doshi trillion, kuma ake sai maka da shinkafa yanzu a naira 25,000. Baka da comparative advantage, doctor.
So kaga in ka ɗauki ita dalilan gwamnati, mun ji ga dalilan ta uku, ta cimma biyu, ɗaya ne ba a cin masa ba. Amma mun faɗa babban abin da yasa dole ka buɗe bodoji, after November aka sa hannu, 1 ga watan January zai fara aiki. Kaga jiya ya fara aiki. Shekaran jiya nake tabbatar maka gaba ɗaya an buɗe bodojin Najeriya.
Kaf.
Ai minista ta ce 30 ga wata gaba ɗayan su za a buɗe su. Yanzu abin da ake Eh, to shugaban ƙasa ya ce babu wannan
Amma kan mutum ya zai ce zai shigo da shinkafa. Ba a bari.
Ba shinkafa, abin da ya nama, kaji da turkey da sauransu.
a wannan din. So kawai idan ka kalla malam in ka kalla malam Muzammil, kawai yanzu abin da yake gaban mu, wannan maganar na shugaban ƙasa ce hana shigo da shinkafa tunani ne mai kyau. Yanzu in ka ce komai a shigo da shi, manoman da suka noma suke gyara ta za su kai kasuwa fa. Masu kamfanonuwan da suke gyaran shinkafa da suka ciyo ba su sukan bankuna, Ya za ka yi da su?
Ya za su yi?
So kake a ƙara durƙusar da su?
To kuma dokta, ya za a yi arha kuma ɗan ƙasa yin amfani?
Ka gane Eh, shi wannan idan ka kalla kaɗan daga cikin dalilan da yasa ga ake samun tsadar kayayyaki, ƙarin kuɗin mai, ƙarin kuɗin wutar lantarki, Ka gane, ƙarin kuɗin haraji, sannan kuma ƙarancin kayayyakin da ake samun.
Haraji.
Sannan idan ka kalla wasu sinadaran, abin da ake cewa iri da makamantansu, sai an fita waje ake siyo su. Takin nan babu shi, tsadar taki,
Taki, eh.
Tsadar taki.
Shi ma takin ba an ce an janye tallafinsa ba, ko ba haka bane?
cost of transportation. Ka gane ai. To shi taki da ni a iya abin da na sani, wannan abin da ake ce Presidential Fertilizer Initiative, tsarin ba da taki na shugaban ƙasa, ana sai da shi 5,500, amma yanzu ga dukkan alamu an daina wannan abu, domin yanzu ba takin ya tashin goron zabi. Saboda haka dalilan Ka gane A wanda ake siyarwa yanzu
13,000. Na gwamnatin tarayya.
Wanda ake siyarwa
ban jin akwai na gwamnati, kuma na gwamnatin ma a daɗin yan jam'iyya ake bawa.
a kasuwa,
Ai yan jam'iyya, magana gaskiya nan shine, Malam Muzammil, yan jam'iyya ake bawa.
Shi kuma ɗan jam'iyya ba manomi bane.
Eh mana, ba manomi bane. Wani zai dora wani abin ya je ya siyar. Sannan yarjejeniyar da aka yi tsakanin Najeriya da Morocco, ban jin ita ma yanzu tana aikin da ya kamata a ce ta yi.
Ita kuma wace
Tunda shi kansa fa takin sinadarin da ake haɗa taki, in ka ɗauko kaso kaza kaso kaza, Najeriya tana da fiye da kaso 70 na sinadarin taki. Rago kayayyakin ne za a kawo daga Morocco ɗin.
Subhanallah.
Kaga da kamata ya Morocco mu ce zo ku yi kamfanin takin a nan, ba wutar lantarki, ku samar da ita, kamar yadda muka yi maganar Ethiopia.
Kamar yadda aka faɗa wannan, Allah ya sauke.
So mutane su gane dalilan da yasa kaga har yanzu ake samun inflation. Gashi mun faɗa: ƙarin kuɗin haraji, ƙarin kuɗin mai, ka gane, ƙarin tsadar taki da abubuwa.
wuta.
Dole na siyo da tsada ko na noma da tsada, dole ni ma na je na siyo.
Da kuma karya darajar naira, doctor.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. Wannan abin da me za ka karkare akan boda ɗin nan?
To a shin nake faɗa maka, maganar boda ɗin nan, gashi dai kana ji ya ce baki ɗaya yanzu an buɗe ta. Saboda haka ai mu alfaharin mu ne. Kai kake da misali mutum miliyan 200 Mozambique, market tana Najeriya, ko ba gane ba? Allah ya wa Najeriya da ɗan Najeriya basira, Allah ya mushi himma, Allah ya mushi ƙwazo. Amma na faɗa maka, government policies, ko ba gane ba, sun riga sun durƙusar da ƙasar, ko ba gane ba, sun durƙusar da ɗan ƙasar Mozambique. Saboda haka wani abubuwa na faɗa maka is a long magana, sai dai mu ɗora, ko ba gane ba, a wani sati in muna rayu.
To Allah ya kyauta. Dama abubuwan da zamu kalla a shekara ta 2020 sun kai guda 12 zuwa 15 ma.
To, ka gani.
Amma mun iya yin ƙwaya uku a cikin awa ɗaya. Dokta, mako mai kama za mu ɗora insha Allah.
To shikenan, Allah dai ya zauna mana da ƙasar mu lafiya.
Amin, amin, amin.
Kuma Allah ya sa shugabanni su riƙa fifita buƙata al'umma akan
Amin. Honorable, mako mai kama za mu ɗora insha Allah.
Gaskiya ne.
To Allah ya sa yana nan.
Amin, amin. Yana nan insha Allah.
Allah ya sa in ka kira wayar tasa a same shi.
Honorable.
A don insha Allah.
Ah, ban sani ba in yana lissafa daloli ne yake kashe waya.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya kyauta. Shi dokta ya ce abu gane dubu dubu.
Eh, to ba komai.
Ni dubu dubu ba da ba su da yawa.
Samu dala za mu zo mu nuna mushi yadda take aiki.
Gaskiya ne, Allah ya kyauta. Mai sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin Abba Haruna Idris da yake kula da na'ura ya sarrafa ta kuma ya tace wannan shiri ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar da wannan shiri nake cewa mu kasance a mako mai kamawa idan Allah ya kai mu.